Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, auren 'yar guda da mai wushirya, yanzu yanzu wani ɓoyayyen al'amari ya fito bayan gwajin jinin nasu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana ta tattauna batun 'yar guda da kuma mai wushirya, inda a jiya aka hange su. Sun je domin a yi masu awon jini, wanda Turawa suke kiransa da gwajin genotype. Inda bayan wallafa wannan bidiyon na zuwan nasu gwajin genotype ɗin, inda mutane suka fara tattauna batu a kan lamarin. Musamman wasu za ka ji irin mummunan fatan da suke masu, wasu kuwa addu'ar zaman lafiya suke masu, tafe da cewar insha Allahu genotype ɗinsu ba zai zo iri ɗaya ba, ma'ana dai ASAS. Wasu kuwa cewa suke yi ai mai wushirya cutar ƙanjamau ce da shi, gwanda a gwada shi general check-up saboda tsaro. Sai dai kuma daga bisani an fara raɗe-raɗin cewar aurenta da shi ba zai yiwu ba bayan an yi gwajin genotype ɗin. Duk da ba a bayyana me yake faruwa ba, kuma labarin bai fito daga majiya mai ƙarfi ba. Ga dai yadda bidiyon nasu ya kasance a wajen gwajin genotype ɗin kafin rahoton namu na gaba.
Tsaya ka ebe masu wanga, tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya
Ba shi haka nan niyya.
Wallahi alhamdulillah ya gida. Kuma ba abin da za a ɗaure.
A ke amarya, aure ne fa. Mai wushirya, burinki Allah zai cika miki, tsaya ai Jonathan.
Bawa da Allah.
A'a, ban yi.
Na riƙe zaɓi.
A'a, me haka?
Ya haƙuri a basiya.
Ba san yadda zan ji ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wai wannan.
A tsaya ki rufe
Ki sa hannu. In kin sa hannu za a samu matsala fa. Ki tsaya.
Ki tsaya.
Ki tsaye da hannu. Ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri. Tsaya, tsaya, an gama za a ɗauka. Tsaya a zuƙa.
Tsaya ka ebe masu wanga, tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba shi haka nan niyya.
Kun dai kalli yadda aka gudanar da gwajin awon, to wannan kenan. Kun dai kalli yadda aka gudanar da awon jinin, ga kuma martanin mai wushirya ga Al'amin G-Fresh bayan suka auren nasu da yake yi.
Wai su mutane wai sai ka ji wai ana cewa wai alfarmar annabi wai sai ka aure ta, wai alfarmar annabi Allah ya mai da koko masaki, waye mutu waye rai, alfarmar annabi wasa sai ya zama gaske kaza da kaza. To Sadiya Haruna ma ta aure G Fresh, kada ku manta ta saki ta barwa Alfa, Alfa ma ta ɗauki G Fresh. Duk wanda zai ɗauki G Fresh a matsayin miji kuwa to meye? Ai yayi shi jihadi, ni ma jihadin zan. Ita ma aure aka haife ta. Ku daina isgilanci, ba isgilanci ba ne ni nake yi. Janyo ta ne jikina saboda in sa mata farin jini, farin ciki kai. Amma kun zo kun zauna kuna wani magana wai alfarma annabi sai na aure ta, iri na aure ta shikenan ni. To Sadiya Haruna ma ta aure G Fresh, to bature har kunkuru zai iya aure. To aka samu bature ma ta aure kanta da kanta, kuma ta ce tana neman a raba auren, bare ni idan na ji abu bai min zanzan ba, yanzu sai in sa a datse igiyar auren. Minti nawa ci ta lafiyayyu ma ake yi ake bare mu na kasassu daga ni har ita. Za ku zo kuna cewa wani wai menene menene, na rantse da Allah da ya halicce ni sarai sai in aure ta, ni fa zan zauna da ita. Me a ciki? Yar guda ɗaya ku ai ruyi ce. Kun san irin baiwar da Allah ya tattare musu a jikinsu kuwa? Wa'annan yaran da kuke, wa'annan kai, wa'annan manyan mata, manyan mata ne fa da kuke ganin ta fa wannan fa. Ku gare a kwana biyar da ta girgiza midiya, ita kadai ake magana yar guda ɗaya. To sai me? Wallahi sarai sai in aure ta, me a ciki? Menene a ciki? Bature ma ya auri kunkuru, bature kansa da kansa aka samu wata baturiya a Misira take ko a Germany ta auri kanta. Ta zo ta ce wai tana son kuma kotu ta raba wannan aure, ki ji wani rashin mutunci sai ni. Jama'a kar ku manta da Facebook ɗinmu da Allah aje ai following ɗinmu, ai supporting ɗinmu saboda mu taimaka wannan baiwar Allah marainiya mara ƙarfi kuma da take da wata halitta mutane suke ganin kamar wannan ba a janyo ta a jiki ba a wannan. To yanzu Allah yayi, kun san Allah shi yake fitar da rayayye a jikin matacce, ya fitar da matacce a cikin rayaye. To yanzu ya fitar, gashi nan jama'a ku za ku yi supporting ɗinta wajen samun cin ta, shan ta, ilimin ta, karatun ta, nutsuwar ta, auren ta. Dan Annabi Muhammadu mi mata wannan supporting ɗin. Ga account ɗinmu nan na Facebook saboda mu ma mu je mu dinga fafatawa a cikin Facebook ɗin nan kamar yadda ake don dalar Roma arzikin nan. Baiwar Allah nan ita ma ta shiga cikin arzikin ku kamar yadda kuka yi supporting ɗinta gurin ɗaga ta. Allah Ubangiji duk abin da
Da yanzu 'yar gudaliya ga sadakinki. Gashi nan ki karɓe shi a hannunki.
Yanzu baby ni zaka kawo wannan sadakin?
To ai ni wallahi kin fi ƙarfin haka.
Na yafe wannan sadaki, ba na so.
A'a, me yasa zaki ce ba kiya son sadaki?
Ba na son sadakin. Daina kuka.
Na ban taɓa zaton wannan ranar za ta zo.
Ya haƙuri.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dama abin ya gaji haka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, goge mishi.
Ya haƙuri.
Yi haƙuri, ga jakan naki. Ka ga muna da sauran lokaci yanzu, mu sauri mu wuce mu tafi can inda dai ga Eh, gudun reception din mutane suna ta Eh mana, sun wuce mana.
Gurin reception din. Su Murtala sun wuce can ne?
Kaga si brodan kuma yana kira na.
To ni ma ga Ibrahim ɗin wannan ɗin nan.
Eh, an ɗaura fa. Eh, an ɗaura, okay.
Muna gidan su yarinya yanzu ma. Yanzu za mu taho da su gurin reception
Eh, okay, to ba damuwa. Eh, yanzu za mu to gurin reception har da ita ai.
Baby, ka yi haƙuri.
Okay, eh.
Ba dole mu kutura in yi
Kina ji na kina.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin game da auren mai wushirya da kuma 'yar guda ɗin. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.